Yadda kasan a musulunci biɗa ne, to haka wannan yake a Kiristaniti biɗa ne, babu shi. Da kasan maulidi bai tabbata a musulunci ba, haka nan wannan bikin su ma da suke bai tabbata a Kiristaniti ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Abu na farko kenan. Abu na biyu wanda ya kamata mu ƙara tuna ma junanmu shine duk dabbar da aka yanka da sunan wannan biki, to haramun ne musulmi ya ci wannan nama. Da dabba da tsuntsaye da ƙwari da aka yanka don wannan bikin, kaga yanka ne na shirka da Allah maɗaukakin sarki, to ba a yi. Manzon Allah sallallahu ya ga mana, mun karanta nan da ku a kitabut tauhid, haramcin a yanka abu don wani Allah da kuma cin abin haramun ne. Duk abin da an ka yanka don wani Allah maɗaukakin sarki, ma'ana don shirka da Allah, to ba a ci, an haramta mana. Qur'ani ya tabbatar, hadisai ingantattu sun tabbatar, kuma malaman musulunci sun yi bayani. Inda aka samu saɓani tsakanin malamai, to abinda ba yankawa ake ba fa, abinci da abinda ake sha da wanda aka tsutsa, to ya wannan yake? Ko wata kyauta da za a baka wani abu, shi ya yake yanka baka, za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Wasu daga cikin malamai suka ce ya halatta in kana da buƙata za ka amsa, ka yi amfani da shi. Wasu sun ka ce a ba a amsa. Imamu Malik, wanda ake jingina mazhaban mu ta Malikiya zuwa gare shi, yana cikin da suka ce a'a, kuriha, makaruhi ne. Kasan Maliku yana da tsantseni, duk sauran al'aimatul arba'a ɗin nan ya yi su tsantseni, taka tsantsan da kulawa sosai. Ya ce ba a yi, makaruhi ne. In ka ci ɗin ba ka yi haram ba, in ba ka ci ba don ka san ba a ci, to kana da ladar da za a baka. Shi an makaruhi da ba musulunci, abinda in ka yi ba zunubi, amma in ba ka yi ba don ka san makaruhi ne, za a baka lada. Ba abinda ba haushe ke cewa ba, abinda babu lada ba zunubi. Wannan littafin mata ne. Musulunci bai san da wannan magana ba, ce makaruhi wa in ka yi ba lada ba zunubi. A'a, in ka yi kan ba zunubi, in ka aikata abinda an makaruhi, to babu zunubin da za a rubuta. Amma in baka yi ba za a baka lada. Ai shine abin Allah ya dace da. To wannan shi a sabanin da malamai suka yi dangane da abinda ba yankawa aka yi ba. Baka za a yi kyauta ka ci abinci ko wani abin da za a sha ko abin da za a tsotsa ko a talɗa ko a lasa ko wata kyauta da za a baka ka yi amfani da ita, ba ga baki za ka kai ba. Kaji malamai sun kasu kashi biyu. Kuma wannan magana haka yake, akwai athar ingantattu daga sahabbai. Ali ibn Abi Talib an kawo mai kyauta a irin wannan lokacin ya karɓa. Akwai daga cikin sahabbai wanda ana kawo masa kyauta su karɓa, amma dai abinda an ka yanka ka ci, wannan shi ba a ci, wannan haramun shi gaba ɗaya malaman musulunci kansu ya haɗu. Na biyu, haramun ne mutum musulmi ya taya su murna. Haramun ne ka taya kiristoci murna